Kuma shine na ƙarshe. Ba wani annabi bayansa, la nabiyya ba'da. Babu wani annabi da zai zo bayan zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wani guri a cikin Qur'anin Allah yana cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai kasance aba ahadin min rijalikum, shi ba uban ɗaya ne ba daga cikin mazajen ku ya ku al'ummar annabi alaihi salatu wassalam. Ba zai haifi ɗa tun yana ƙaramin yaro ya zo ya zamanto matashi, ya wuce wannan manzila ya zamanto magidanci rajulun, balle ma ku sa rai zai gaji babansa annabi alaihi salatu wassalamu a manzanci. Ko ya haifi ɗa namiji, Allah zai karɓi ransa kafin ya zama arrajul. Saboda haka ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Da wani magidanci to ba za a taɓa samun ɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ya zama to ha'ar rajul ba. Abul Qasim ɗansa namiji ya mutu tun yana yaro. Kaga wannan ma kawai mu'jiza ce da ta nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da ya sar mana sako daga Allah baya furta wata magana anil hawa, a ce wai daga son zuciya ya faɗa, ba ko ɗaya. Waye ware shi ya ce baya magana son zuciya? Allah ne. Haka duk abin da muka samu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in huwa ba wani abu ba ne illa wahyun, wace wahayi ne yuha da Allah yake mar wahayi. To kaga da a ce haka kawai ya bugi ƙirji ya faɗa ba Allah ne ya aiko shi ba, to aiko sai Allah ya jarrabe shi, sai ya ba shi ɗaɗin ko ‘ya'ya mazaje duk su girma sai sun zama magidanta. Ya ce to ai da ka ce ai ba za ka haifi ɗa ya girma ba, to wane ɗanka ne, wane ɗanka ne, wane gashi sun zama magidanta. To an yi haka ɗin? To kaga dama da gaskiya ya zo, kuma gaskiyar ya zartar da ita. Shine cikamakin annabawa, shugaban manzanni, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga wannan manzo mai girman daraja, Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. To ya jama'a, tunda manzo alaihi salatu wassalam shine cikamakin annabawa, ba wani annabin da zai zo bayansa, to ma babu buƙatar haka ɗin ai. Don duk annabin da zai zo yakan zo ne da saƙo na addini, ya ce ga yadda Allah ya ce. To shi annabi alaihi salatu wassalam sai Allah ya saukar mar da ayar da yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-yawma, wannan yini na ranar 9 ga watan Zulhajji, hajjin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na ban kwana, wanda bai sake shekara a raye ya halarci wani hajjin ba. Ranar 9 ga wata, ranar Arfa, sai Allah ya saukar da wannan aya ce al-yawma, a wannan yini, ya annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ku al'ummar musulmi, akmaltu lakum dinakum, na kammala muku addinin ku, ji wa ji Allah. Abin da aka ce ya kammala, to akwai kalmar saura kaza. Wani addini na musulunci ciki da bai alheri ne, duniya da lahira alheri ne. Saboda haka sai Allah ya ce wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata. Don mai neman wata ni'ima ta duniya ko ta lahira, wallahi yana cikin addinin musulunci. Wa raditu lakumul islam dina. Ba wata majalisa da ta zauna ta sanya wa addinin musulunci suna.
Allah saka.
Allah ne ya kira shi al-islam. Wa raditu, na yadda, lakum, a gare ku, al-islam, islam dina shine addini. Waye ce ya yadda? Allah.
Wani addini ne addinin Allah? Al-Islam. A ina Allah ya ce? Ga ɗaya na gaya maka, da me aya na karanta maka, to akwai wata waccan kuma yana cewa inna dina inda Allahil Islam, lallai addini yardaje karɓaɓɓe inda Allah a wajen Allah, to sunansa al-Islam, musulunci. Ana iya cewa yansu ne suka taru suka sawa addinin suna? Yawwa. To da ya ce ya kammala mana addini kuma ya yaddar mana da al-Islam dinan, shine addini a wajen Allah. To kaga duk wanda zai bi sai ya saba wa san rai, domin addini ne cike da umarnin Allah, ku yi kaza, Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, ku bar kaza. Wani abin da aka ce tashi ka yi ko ka aikata shi, kaman tauhidi, kaɗaita Allah da ibada. Ya ba mu umarni mu bauta wa Allah shi kaɗai, kar mu haɗa Allah da kowa wajen bauta. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Ya ku bayi, wa abudullaha, ku kaɗaita Allah da ibada, wa la tushriku bihi shay'a, kar ku shirka ku haɗa Allah da wani wajen bauta. Kar ka haɗa Allah da babanka ka ce za ka bauta wa Allah da ibada, ka wa babanka ma ibada. Ko ka tashi rantsuwa ka ce ka rantse da kabarin tsohonka, ko ka rantse da kabarin sarki wane, ko ka rantse da rawanin sarkin musulmi. A'a, wala tushriku bihi shay'a, kar ku yi tarayya bihi da Allah shay'an, da wani abu ko ma mene. Kai hatta abin da zaka saka a zuciyarka, kana son kaza ba ka son kaza, to kar ka riƙa auna dokar Allah da me kake so me ba ka so. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkarun. Ubangiji ya ce, afara aita, ka bani labari, ko kuma shin kaga man ittakhadha ilahahu hawa, wanda ya riƙe abun bautarsa ya ce shi san ransa ne abun bautarsa. Wato fa'arallahu Allahu ala ilmi, wanda ya ɗauka sai abin da ya ga dama ya yi, wanda bai ga dama ba ya ƙi, to gunkinsa san ransa kenan. Sai Allah ya batar da shi ala ilmi, akan wani irin ilimi, yana sane yake taka doka Allah dan mai dan ransa na so. Wa khatama ala qalbihi wa sam'ihi, sai Allah ya yi yimki ya rufe ala qalbi, aka kife zuciyar tasa aka nane ta, ba tunani, ba auna gaba da baya, ba ganin girman Allah, ba ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya aka yi? Yana bin son rai, Allah ya yimke zuciyar tasa. Wa sam'ihi, Allah ya daɗe wato jinsa, an kife zuciya, an yi mata yaɓi, an rufe ta, wanda yin kuma Allah ne. An rufe maji, ba dama ya ji gaskiya ya gane ta, wanda ya rufe jin nasa kuma Allah ne. Waje ala ala basarihi ghishawa, abin da zai duba ya gani da idansa ko da basirarsa ma sai Allah ya sanya wani rufi, aka yi wa ganinsa da basirarsa dindimi, ba dama ya ga gaskiya ya gane. To zuciya ba ta gane ba, bai ji ya auna ya kwatanta ya gane ba, bai duba da ido ko da basirarsa ya gane ba. Kaga ta inda dai shirya za ta bullo shi ba zai iya gani ba, ba zai iya ji ba, ba zai iya tunani ba.
Kaga wannan mutum, in kaga mai irin wannan, kama gabanka ka bashi. Faman yahdihi min ba'dillah. To waye zai iya shigar da shi bayan Allah ya riga ya mar wancan daurin jaro? Ba dama, Allah ya kiyaye. Kun ga son zuciya, bacin zuciya. Innal hawa lahuwal hawan bi ainihi wa sari'u kulli hawan sari'u hawa. Lallai son zuciya wallahi wato walaƙanci ne asalinsa, wanda duk son zuciya ya kada shi, to shi kam a gurin da ya fada gurin wulaƙanci ya fada. Allah ka kare mu. Jama'a, kowa ya zo yana jin wa'azi ko aka buɗe Alƙur'ani ana karantawa ana mana wa'azi, ko hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama ana mana wa'azi, ko bayanai na sanin makamar shari'a littattafan fiqh ana mana wa'azi, to mu nutsu. Kar mutum ya je garin son zuciya ya cutar da kansa da kansa. In ya ɗebo da zafi fa bakinsa. Allah ya kiyaye mu. To kun ga addinin musulunci shine addinin Allah. Allah ne mai dokokin, bai watso kowa ya ɗauka ya ga dama ya ce shi baya da na gaba da shi, baya da wani annabin da zai bi, ko baya da wani malamin da zai karantar da shi, shi ya ɗiba ya gane ba wannan tsarin. An aiko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da kammalallen addini a ƙarshen zamani, wanda duk ya zo ya ƙago wani abin da babu a cikin Alƙur'ani, babu a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu wata fahimta da aka yi daga jikin wata aya ko hadisi, to kakka raba biyu, ya cutar da kansa da kansa, ya halaka kansa da kansa, girma da daraja kuma sai ya faɗi matin daga duniya har kabari har filin tashi alkiyama, kuma ba wanda ya cuce shi sai son rai. Allah ya tsare mu. So da haka ya jama'ar musulmi, da za ku auna wa'azin da na fara yi makon da ya gabata, sai ku ga sai da na kawo muku hatsaniyar 'yan rawan maulidi, cewa ita daban addinin musulunci daban. To kaga shi Alƙur'ani gaskiya ne. Allah ya ce wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Wabil haqqi, kuma da gaskiyan nan wacce ta zo daga wajen Allah, anzalnahu, muka saukar da shi Alƙur'ani. Wabil haqqi, kuma da gaskiyar, nazal, ya sauka. Ba wanda ya sai gogawa Alƙur'ani wani abin da yake na ƙarya ba zai yi ba. Ko mutum ya yi ƙoƙari ya murmuro zai to Alƙur'ani zai doke shi ya waje da shi.